Tsohon shugaban ƙasar Nijar Tandja Mamadou, ko mu kira shi da waliyin Allah. Wasu daga cikin abubuwan da ya bayyana a cikin jawabin shi wanda ya yi bayan da ya sauka daga kan mulki ko bayan da aka yi mai juyin mulki, inda ya bayyana wasu muhimman abubuwa wanda a halin yanzu suna nan suna wakana. Albarkacin ranar zagayowar rasuwar marigayin tsohon shugaban ƙasar Nijar amintacce wanda 'yan Nijar suka amince kuma ba za su taɓa mancewa da shi ba. Mun tattaro muku wasu bidiyon shi ko jawaban shi wanda inda ya bayyana wasu muhimman abubuwa da kuma wasu kalaman shi masu ratsa zuciya ga duk mai sauraro, musamman ma ɗan Nijar ko kuma wani mai kishin ƙasashen Afirka. A cikin rahoton nan, a cikin jawaban nan nashi, tabbas akwai darussa da dama wanda ya kamata mu yi amfani da su domin za mu ƙaru ƙwarai da gaske. Wannan shine makasudin dalilin da ya sanya maka ce za mu yi amfani da wannan domin bayyana muku wannan jawaban nashi, da fatan za ku saurari jawaban ɗaya bayan ɗaya kuma za ku gamsu da ciki da darussan da suke ciki.
Sai sojawa sun ka zo sun ka sauke ni da kujerana na mulkin ƙasa. To daga nan kenan wato mulkin ƙasa a hannunsu yake. Ni an yi min kamu. Abin da nake fata, in ana so a sani jama'a, wai a shekara 10 in mun yi aiki, wanda yake da sha'anin arzikin ƙasa, sunansa minista na finance, a gayyato shi ya zo ya zauna ya faɗi ran da mun ka bar an ka ɓamɓare mu da mulkin ƙasa, a rannan ɗin nawa ne mun ka bari, don shi kaɗai ne ya sani wannan, kuma shi kaɗai ne da ke da hujjan wannan magana, ba na president ba ne. President dai gutsurawa ya kawai tun da ya shafi cimakan ɗan ƙasa ko ma wane. Wannan shi ne wannan ruɗanin duka. Babu komi. Ni Muhammadu in ban bai ma ƙasa ba, ban na so na ƙasa don tsoron Allah, don kunyan al'umma, ku ɗin nan, don kunyan bai ya yiwuwa. Don hankalin kowa ya kwanta. Muhammadu Tarau babu shi a gidansa, a gindin gadonsa, a bankin waje, kuma a bincika duk a duniya in ina da tarau a waje, na ba su su je su ɗauka. Ko ina da tarau irin wanda yake da dauɗa, Allahu akbar, na maida ma ƙasa shi kenan. Daman an zo duniya a bautata ma Allah ya baka shugabancin ƙasa, ka bautata musu don gobe Allah ya biya ka. Wai wato ni hankali na can ne, duniya kalilan ne, arziki ba komi ba ne, dauɗa ne. Gobe abin da nake nema wajen Allah yawa gare shi. To dole in bautata ma 'yan ƙasa don Allah ya biya ni gobe kawai. Shine abin da nake yi. Kuma Allah.
Dan Allah muna so ka zauna ka yi mana wannan aikin. Ka gwada musu a cikin wannan constitution ba hanyar da zan iya in yi wannan abu. Amma an matsa maka. Kuma a cikin constitution an ce kukansu ka shafe musu hawaye. In baka yi shi ba akan lafi. Musulmi kake, musulmi nake. To yaya zan yi? Nake abin da ya saura yanzu sai mu yi sabon constitution, parce wannan ba ta tabuwa. Mu je da sabuwa. Kuma na biyu, inda yake da daɗi, ku kun ce haka, waɗancan ban san ba abin da za su ce, su ba sa so, ba su yarda ba. To ina maganin raba gardaman in ba a je referendum ba? A ƙasashen Turai ana yin sa kullum. Kullum suna yi, yau ma an ka biya wani ƙasa ana nan ana yin sa. Mu don wato ana miƙa mana, ana ba mu abinci, don wannan ne za a ce mana referendum, ba mu da hanyar yin sa. In demokrasiya gaskiya ce, in demokrasiya gaskiya ce a Afirka, duk abin da ya magana wanda zai kawo irin abu na tada hankali a cikin ƙasa ya zo, to za a koma wajen al'umma. Ta je zaɓe na raba gardama. Kai president, ka sa mandat ɗinka. In Allah ya sa no ta samu, kai za ka naɗe kayanka kai tafiyarka. In oui ta samu, ka zauna kai aikinka.
President, abokin hamayyarka ta siyasa Muhammadu Isu a shekaran jiya ya ambato maganar nan ta kasancewar Shekarun nan 3 da kake so a ƙara akan wannan wa'adi.
Ba ni nake so in ƙara ba.
Jama'a.
Ai kana ji ƙasan, ai ka ji da kyau, kai ɗan jarida ne, ko ba haka ba ne? Kada ka yi wasa da sana'an da aikinka. A san ka da zancen gaskiya, ba da zancen wasa haka ba. Ni ɗin nan da kake magana da ni, rantsuwan Allah da akan Qur'ani ne, kada ka yi min irin waɗannan maganganu. Ban na iya duk abin da zaka gaya min, a yi min maganan gaskiya fi sabilillahi. Ni siyasan baki na cacan baki ban san shi ba, ko ban na iya in yi shi. Ka ajiye, ka tambayo min tambayoyi masu kyau waɗanda suke matsayina.
To tambaya ce game da tattalin arziki. Abin da ya samu ka kawo wannan maganar shekaru 3, suna cewa dalilai su ne akwai arziki da ke bullowa a ƙasa, wanda shine akwai wani kamfani da ake cewa da shi Trendfield, wanda masu iko bai gai suna ba, amma ya ce mu je mu bincika, shugabannin Nijar ke da hannu a cikin wannan kamfani na haɗin gwiwa tsakanin wasu 'yan Nijar ɗin da ƙasar Koriya ta Kudu. Shine muka so mu ji gaskiyar abun bi Mamadu Tanja ya sani a game da wannan magana ta uranium ko man fetur da za a tonuwa a Nijar a game da Trendfield.
Koriya ta Ka sani nawa kuɗi na bai ma Trésor da na ko ba haka ne? Nawa kuɗi janvier masu waɗannan da ake biya kuɗinsu na wata, a cikin kuɗi na an ka biya su. Wai nawa ne fi sabilillahi na bai ma Trésor, ko ba haka mun kai ba? Da na soma aiki a nan garin, a nan ƙasan, ka gani da wani ɗan kasuwa zaune haka a tun da na zo, ko ka ji a ƙofa na ɗan kasuwa iya buga tun da kake, ka ji wannan ko ka gani wannan? Me ya wannan maganan da kake cewa wani Koreya ta menene? Kaga ban san ta ba ma, ban san maganan ba san. Na ji labarin haka ana faɗi, amma su tabbata ni din ni ina da fetur wani abu a hannu wanda su ba su sani ba. Wannan ba magana na ba ne. Kuma sai a je a bincika a gani, a ɗau China da kanta inda muke can, Faransa, ko ina ko ina ko ina, a bi ƙasa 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 ƙasa. Muhammadu in ya ɗauka wani tarau a ciki a kan sunan shi ne shugaban Nijar a bashi, ya fito ya gaya mu. A kan laya nake aiki, banna wasa na ce maka. Maganan cacal baki mai so ya yi, amma ni kada a raɓe ni da wannan abin da yake gabana ba ka ji girmansa. Girmansa ne baya bari na in yi irin wannan wasan. Ban san shi ba tun da nake maka gobe nake tsoro, ba yau ba.
Shugaban jamhuriya, a kudubar da kuka yi a ranar jiya tare da 'yan jarida na ƙasashe na ƙasa-ƙasa waɗanda suka ziyarto mu, kun nuna cewa daga cikin ƙasashe 53 na nahiyar Afirka, Nijar kaɗai ce ta rungumi kusa'ar mulki ta tsarin mulki mai ruwa biyu, ko ba haka ba, semi presidential. Galibin duk ƙasashen nahiyar Afirka kamar tsarin mulki ne na shugaban ƙasa mai cikakken iko. Da dama daga cikin masu kallon mu sauraron mu abin ya ba su mamaki, kuma ɗaya daga cikin muhimman dalilan da suka sa kuke nan zuwa ga wannan zaɓen raba gardama. Wai a shashi birin kaɗa ƙuri'a na wuri da nan a nan ƙasar mu ta Nijar, wani ƙarin bayani za ku yi ma 'yan Nijar akan haka?
To, a wannan fakat ne abin da ka ce. Ƙasashen Afirka duka régime présidentiel ne. Kuma ka sani Afirka mu ɗin nan baka raba mulki da wani, mu ɗin nan ban ma yarda, Afirka bai yaya. Kaga wani sarki ya raba mulkinsa da wani? Babu. Kishin wannan na Afirka akwai shi. Amma abin da na iske da shi nake aiki. Da na zo na iske, kaga ban ni da cikakken mulki a hannu. Ga rabi a primature, ga rabi a assemblée, ga rabi a wani guri kuma. Ni Allah ya sa. Da program ɗina na zo. Da program ɗina na zo, ita ta kawo ni siyasa. Kana jin développement à la base ko?
Wai tattalin arziki daga ƙasa za ta hau a hankali, za ta yi wato arzikin ƙasa gaba ɗaya. Taimaka ma talakawa, a yi musu yadda za su fito a cikin wannan wahalolin da suke ciki, shi ya kawo ni. Ban zo siyasa ba don wani abu a yi. Ban zo siyasa don wannan na zo, ka gani a raba wannan, a ɗauka kuɗin nan, a yi kaza kaza, a yi kaza kaza. Wane ma magana? Tun da yake bai shafe ni ba, amma na san komin daɗewa abun zai ɓaci. Yanzu waɗannan duk da sun ka ɗauki ɗan mulki kaɗan kaɗan a cikin sarautar president, yaya suke yi? Ba su cikin matsala dai? Suna cikin matsala. Yi mana. Abu in ba naka ba ne ka ɗauke shi, ka tabbata za ka yi kuka gobe. Ka bar ma abu mutum da abinsa. Constitution wannan tamu ita ce an kai ta gere-gere a ciki, an ka maida ta semi-présidentiel. Kana ji? Semi-présidentiel, président baya da cikakken mulki. Premier ministre iya da, assemblée tana da, wane ne, duk aikin da kake sai hannunsu, sai hannunka, sai hannunsu, sai wannan abu. Shekara 9 da rabi ina biye da shi, ko ba haka ba? Ka gaida ni ka ce min sarkin haƙuri. An ba haƙuri ba malam, a wata 3 za mu ɓaɓe duk gaba ɗaya. Amma da program ɗina na zo, kokuwa da talauci ƙasa, talakawa, don na zauna da su, don na san wahalansu, na san su, na sani in ban yi wannan ɗin ba, na cuci kaina wajen Allah. Shi ya kawo ni siyasa. Kuma na biyu, an ce ƙasarmu ban mu da arziki. Ni na san muna da arziki, amma a ba da lokaci kaɗan mu kula da waɗannan da ba su da bargo ma guda zai yi shekara 2, 3. Da kyat ake samun bargo guda. Zane biyu maximum gare su. Ka duba ka tuna in kana tafiya daji don Allah. Matan ƙauye tun da safe kukan zakara fari ta tashi, ruwa a kawo, a ba da wani abu a ci na safe, an tafi daji neman ice, ko ba haka ba ne? A komo wajen ƙarfe 5, 6 marice, ba ice ba don babu ice. Ɗan abun da an ka samu, an ka ɗaure, an ka ɗora kai ana zuwa. Ka duba wata rana a hankali, takalmin roban nan ya cire ana riƙe da shi a hannu, babu takalmi ake tafi, ko ba haka ba ne? Su sun ka kawo ni siyasa.
Ana ta jita-jita, ana ta yaɗa yan maganganu, shugaban ƙasa bai lahiya, an kai shi Maroko. Da gaske ne ka rashin lahiya kwanan nan an kai ka Maroko?
Yo, ai yanzu kai ba shaidu. Ai sai ka je ka gaya musu ina Maroko. Amma dai yau dai, safiyar yau dai muna tare da kai. To wannan duka cacal baki ne. Kuma ni ma na yi adawa ai. Na daɗe a ciki, shekara 10 na yi ina karatun adawa. Ko ba haka ba? Ina karatun siyasa. Baka gani ban na fushi ne? Kai ko baka gane ban na fushi? Don ni ma na biya ta nan na san abu.
President, muna son mu ƙara ji daga bakin ku. Ina maganar referendum a ranar 4 ga watan Agusta ta kwana, ko kuwa shugaba ya ji kukan wasu 'yan ƙasa, musamman ɓangaren adawa da ƙasashen duniya da ke cewa a dakata wannan magana a jayi ta?
Na gode maka, in dai wannan ne don hankalin kowa ya kwanta. Na ce maka 4 ga wata na Ut, an rai da lafiya za mu je zaɓe. Na a gaya ma al'umman Nijar kowa ya fito a rannan ɗin mu je zaɓe. Allah ya kai mu, ba mu lafiya mu je, ba mu je Maroc ba, muna nan zaune.
Amma daga baya sai a ce min kana iya ka je Maroc, sai in je. Yanzu din ban na zuwa ko ina, ina nan tare da in kuna so da safe da maraice da dare kwa gani, ina nan lafiya na lau kamar kowa nike. Baka ji ba da na je Maroc ɗin wani lokaci an ka ce wai Maroc ma ya yi kaɗan, an ɗauke ni a jirgi an tafi da ni Amerika. Ka siyasa in baka iya ta ba, in baka san ta ba, in ta haɗu da wawa da bakunta, wahala ta zo. Babu komi, lafiya lau muke a magana.